Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da abokan arziki. Akwai wasu abubuwa da muke ta gani yana ta yawo da sauransu. A ko da yaushe shi ɗan siyasa dama abun faɗa baya mar ƙanƙanci. A ko da yaushe ko mai zafin nema ko kuma wanda yake nema duk yanda za a yi ya samu. Makahon ɗan siyasa kenan ko makafin 'yan siyasa. Ba wai ƙasar suke dubawa ba ko kuma al'umman ƙasar. Su a ko da yaushe ba sa buƙatan gaskiya, ba sa kuma goyon bayan gaskiya. Duk wannan abubuwa da ake ta yi na caccanja maganganu da mai girma gwamna ya zuwa wani abu daban. Wannan ba komai yake kawo shi ba sai don siyasa. Dama a ko da yaushe shi opposition ya za a yi ya zamto yana kan mulki, yana kan power. To dukkan maganganun da za su ba shi nasara ko kuma ya kasance yana nasara zai yi iyayensa. To amma ana manta wani lokaci Allah ke bayarwa. Ana mantawa cewa wani lokaci Allah shi ke yi, shi yake hani. Maganar da mai girma gwamna ya yi ba wata magana ba ce wani abun a zo a gani ba. Magana ya yi a kan su sarakuna ai iyayenmu ne, sarakuna iyayenmu ne. Ya kamata su sarakuna su kasance kowa nasu ne. Siyasar nan tana daga cikin abin da ya sa aka rage wa sarakuna mutunci da kima da daraja da martaba. Ba don komai ba saboda sa kansu da suke yi a cikin siyasa. Yau idan na zo ina PDP a matsayinka na sarki ai ni ɗa nake a gare ka. Yau idan na zo ni ɗan APC ne a matsayina na sarki ai ni kai nawa ne. To abin da mutane kuma suke mantawa shine mai girma gwamna fa wannan maganan da ya kamata ku dinga gane cewa shine chief security na state ɗin shi kuma shine gwamna. Babu abin da zai kwana ya tashi jami'an tsaro ba su kawo mar rahoto akan abin ba. Ta yiwu su sarakuna suna zuwa suna abubuwansu ta bayan fage na nuna cewa su siyasa sun zaɓi ɓangare. To zai iya yiwuwa wanda ake abun a kusa da shi ko kuma in ma a gidansa ake, zai iya yiwuwa shi wanda ma ake a gidan nasa bai sani ba. Amma mai girma gwamna kuma zai iya samun labari kuma zai iya sani. Report ɗin nan ko ba wai NPD ba 'yan APC ba ne suke kawo shi ba. Report ne na jami'an tsaro. Su jami'an tsaron nan kuma ya shafi PDP da APC saboda su jami'an tsaro kowa nasu ne. Kuma shi a matsayinsa number one wanda hakkin ƙasar yake hannun shi, dole zai fi mu sanin abubuwa da yawa. Mu kiran da muke yi a nan shine sarakuna suna da mutunci, suna da daraja, suna da martaba, suna da kima. Amma ya kamata su riƙe wannan kima da daraja da martabar. Yau dukkan abubuwa da ke faruwa a ƙasar nan akwai hannun iyayenmu sarakuna saboda sun yasar da kima da daraja da martabar a gefe. To fa dole martaba da daraja da kima ita ma ta yasar da kai. Amma fa ba wai na ce duka sarakuna ba, wasu zan ce daga ciki. Wasu fa zan ce, kar a yi mini kuɗin goro. Mai girma gwamna ya yi magana ya ce muddin kana ma'aikacin gwamnati idan za ka shiga cikin siyasa, to su za su ɗauki mataki bisa yadda doka ta tanada. A matsayinka na sarki kana da ‘yanci ka zaɓi wanda ranka yake so. A matsayinka na ma'aikaci kana da ‘yanci ka zaɓi wanda kake so. Amma sai ka duba yadda sharuɗan suke da kuma yadda dokar ƙasar take da kuma sai ka duba al'adunmu da muke kai a yanzu. Sarakuna a ko da yaushe kowa nasu ne kuma kowa ɗansu ne. Kuma duk wanda ya zo za su marabce shi. Ba don komai ba saboda su iyaye ne. Akwai kuma yadda doka ta ba da tsari da tanadin da ta yi na musamman. Na babu wanda ya isa ya hana ka yin ra'ayinka. Kana da ‘yanci a matsayinka na ɗan ƙasa. Amma me ya fi maka mutuncinka da kimarka da darajarka da martabarka? Yau mai girma gwamna a matsayinsa na ɗan siyasa, dan ya faɗi wannan abun ba fa komai ya kawo ba, ba kuma komai ya jawo ba. Sarakunan da sun riƙe girmansu da darajarsu da martabarsu da kimarsu wallahi bai isa ya faɗi wannan maganan ba. Amma a ko da yaushe ka ajiye martabarka da kimarka da darajarka a gefe, to ka sani cewa kai da kanka kake yaƙan kanka, kake rage wa kanka mutunci da kima da daraja da martaba. Da haka dole za a yi amfani da doka ta wajen nuna maka laifin da ka yi. Dole za a yi amfani da doka ta wajen nuna maka hakan da kai bai dace ba. Mutane kuma a ko da yaushe ina so ku ringa sani duk abin da fa shi ɗan adawa ya gani idan alkhairi ne sai ya mai da shi sharri. Idan fari ne sai ya mai da shi baƙi. Ba fa don kishin ƙasa ko don talakan ƙasa ba. Don yaya za a yi ya kasance yana cikin fawa ko kuma yana so shi ma yau ya zamto ko gwamna ne ko kuma wani yaron Yaronsa shi ma kwamishina da sauransu. Dukkan waɗannan da suke yaɗe-yaɗen dole akwai 'yan kuci ku ba mu. Mai gidanmu ne ya tsaya reps, mai gidanmu ne ya tsaya sanata, mai gidanmu ne yake neman gwamna. Yau idan ya samu mun samu. Ba haka abin yake ba. Ya kamata idan ya samu ya kasance ƙasa gaba ɗaya ta samu. Ya kamata kuma ku zo da kyakkyawan manufofinku da niyoyinku. Amma hakan da kuke yi yakan ƙara wa mutumin da ake yi wa hakan mutunci da kima da daraja da martaba. Maimakon ka nema a wajen Allah sai ka zo ka yi ta sharrace-sharrace, ka yi ta wani munafurce-munafurce. To ka bar layin Allah, ka shiga layin gani kake Allah ba zai taimake ka ba. Amma kuma irin waɗannan abubuwa da za a zo a faɗa akan wanda ya taka doka su kake buƙata. Mu maganganun da mai girma gwamna ya faɗa fa ba wai maganganu ba ne na zarowa daga cikin kabari ya buga ba. Ba kuma maganganu ba ne wanda ya haɗu ya zagi mutane wasu abubuwa ko haka. Ai ya yi maganan doka. Attorney General, Commissioner ya kira duk sunayen waɗannan wanda suke da hakkin. Sannan kuma abin godiya ga Allah, abin da za ka yi la'akari da shi, ya ce gaskiya kar a sake, kar a sake, kar a sake. Wanda ya fito da ya faɗa a bainar jama'a a cikin gidan sarautar da ya faɗa ɗin. To amma ana ta ƙoƙarin siyasantar da abun. Ana ƙoƙarin ci gaba da rage wa sarakuna da sauransu mutunci da kima da daraja da martaba. Well, kuma duk wanda ya saki, duk wanda ya gagara riƙe kimarsa da darajarsa da martabarsa, to dole ita ma martabar za ta guje mar, kimar za ta guje mar, darajar za ta guje masa. Sarakuna abin girmamawa ne, abin mutuntawa ne. Amma muddin sarakuna suka zamto kashin dankali wanda ba su mai da kowa ɗa a wurinsu ba, to gaskiya sai dai Allah ya kyauta. Duk yanda aka kai ga kana da mutunci, kima da daraja da martaba fa to shi kenan. Kullum ana ƙara ragewa martaba, sarauta martaba da kima da daraja, ba kuma kowanne ne suke ragewa ba, sai su sarakuna wasu daga cikinsu. To ɗan siyasa ya ga baka riƙe kimarka ba, baka riƙe darajarka ba, baka riƙe martabarka ba, ta ina zai kalle ka da kima da daraja da martaba? Hasali ma shi mai girma gwamna mutum ne mai adalci, mutum ne mai daraja ɗan adam, mai mutunta ɗan adam. Ai maganan haƙuri ya ce, Manzon Allah yana son mai yafiya. Mai girma gwamna ya fito ya ce kar a sake, kar a sake. Ba wai ya ce zan ci kaza don ku, don du, don babban, don no, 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 no. Ba haka ya faɗa ba. Da haka da Allah jama'a mu daina siyasantar da irin waɗannan abubuwa ɗin. Mu daina siyasantar da irin waɗannan abubuwa. Mai girma gwamna in ma laifi ya yi, ai haƙuri a yafe masa. Amma bai tozarta wani ba, bai ci mutuncin wani ba, bai muzanta wani ba. Ya ce duk wanda ya tsallake doka, duk wanda kuma ya ce ba zai bi doka ba, hakki ne a kansa na ya ɗau mataki a kai. Wannan gaskiya ne yadda dokar ƙasa ta ba da dama da yadda sharuɗan dokar ƙasa suke, ya bi su. Amma ya ce kar a sake saboda dattako irinsa. Inda wani ne wancan da ake magana akan nashi, inda shi ne, sai dai kawai ka ji ka taɓa ƙasa. Ina ruwansa da wani haƙurinka ko wani abu, amma shi ya zo ya faɗa maka laifinka, shi mai girma gwamna. Ya ajiye kujerar gwamna, zai iya ɗaukan mataki da ya ga dama wanda doka ya ƙayyada. Amma bai yi haka ba. Sai ya nuna musu kuskurensu, sai ya ce amma kar a sake. To me abin aibu a nan? Mai girma gwamna da bai da zuciya mai kyau sai dai mu ji an ce an sauke wane da wane da wance. Amma ya ce kar a sake. A matsayinsa na adalin shugaba ya ba da notice. Don haka mu a Gombe ko Gizo, mai girma gwamna muna tare da kai dubu bisa dubu. Dukkan wanda zai taɓa maka kimarka da darajarka da martabarka sai inda ƙarfinmu ya ƙare. Wallahi mai girma gwamna, muna godiya marar adadi bisa irin gudumawa da tallafi da kake bayarwa a lungu da saƙo da gari da wajen garurruka. A yau ku duba mai girma gwamna a ko da yaushe duk inda ya je yanda ka san yau ya hau kujerar gwamna. Bayan abubuwan da ya yi a wurin sai ya sake ɗaukar alƙawarin za a yi wasu abubuwa kuma nan take da zarar ya tafi da yardar Allah za a ga an fara aiwatar da waɗannan abubuwa ɗin. Mu a kullum muna kira don sanin wane ne mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Babu wanda yake son gaskiya, talaka birni da lungu da saƙo, wanda yake son gaskiya da zai ƙi yin mai girma gwamna. Saboda abu ne ba rufaffe ba, abu ne buɗaɗɗe yake yi. Kuma ayyukokinsa duk ba rufaffu ba ne, buɗaɗɗu ne. Yau idan mai girma gwamna ya zarce a 2023 ina ji ya mana daɗi al'umma. Mu ƙara ba shi gudumawa.
Domin ya ci gaba da kawo mana ci gaban da yake kawowa al'umma. Mu sani cewa dukkan abin da za mu yi, mu yi abu bisa adalci da dattako. Muna ƙara tabbatar muku, kar ku yadda ku biye wa waɗannan shaiɗanu wanda su suke so kawai su a ko da yaushe su shigo fawa domin su ci gaba da zarowa a kabari, domin su ci gaba da cin mutuncin dattabai, ba sa ganin kima da daraja na kowa. Da haka mai girma gwamna, muna tare da kai. Al'ummar jihar Gombe dukkan masu son gaskiya, masu kishin kansu, masu kishin ƙasarsu, wallahi suna tare da mai girma gwamna. Sai dai wanda ba sa son gaskiya, wanda idonsu ya rufe akan ko ta yaya mu samu mulki, da yardar Allah, Allah zai mana maganin su. Mai girma gwamna, muna nan, za mu ci gaba da kare maka kimarka da darajarka da martabarka. Za mu ci gaba da kuma gaya wa al'umma cewa duk wanda muka ga ya raina musu wayo, za mu fito mu fahimtar da su. Saboda su waɗannan PDP ba wai al'umma ba ne a gabansu, ba jihar ba ne a gabansu. Yaya za a yi kawai a ko da yaushe ta ɓaci domin mu shigo, mu ci wa mutunci, mu ci wa mutane mutunci, mu tozarta su, mu wulaƙanta su, domin babban burin mu kenan. Muna tabbatar muku ɗaya ɗan takararsu na PDP yana nan yana da jeri, ya rubuta sunayen dukkan mutanen da yau idan ya zamto gwamna zai ci mutuncinsu, zai tozarta su, zai wulaƙanta su. Ta wani fanni muna ji ana cewa wai yau da zaran Atiku ya zamto shugaban ƙasa, an ce an sanar da Atiku ya ci zaɓe, daga ranar in Allah yadda irin su Khalid, irin su wane ne wane ne, duk za a haɗa a tattara a ɗaure mu. To da yardar Allah, Allah ba zai ba dukkan mai mugun nufi akan Gombe ba da al'ummar jihar Gombe da kuma mai son kassara mana Gombe, Allah ba zai taɓa ba shi wannan damar ba, saboda bai da ma qualities ɗin a ko'ina da ko'ina. Da haka al'umma, assalamu alaikum daga Khalid naku na faɗa. Idan akwai abin da na faɗa wanda ban kyauta ba, ai haƙuri a yafe ni. In akwai abin da wani zai faɗa na muzanci ko cin mutunci ko tozarci akan wannan maganganun da na yi kafin ma ya yi, Allah na yafe masa duniya da lahira. Allah ya mana jagora. Najeriya sai Bola Ahmed Tinubu, Gombe sai Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, na faɗa Dukku Kwami, sai na faɗa Dukku Mama Shatu. Me sunan wannan mutumin ne ma ni na Malam Sidi ya ɗin nan Bajoga. Kawai al'umma, mai girma gwamna, shugaban ƙasa Tinubu, Gombe Inuwa, Allah ya mana jagora duniya da lahira.